Addu'a ta 145, tahni'atul mauludi lahu wa jawabuhu. Shari'ar musulunci ta tanadar da duk lokacin da aka yi wa mutum haihuwa to a yi masa murna, shine ake cewa tahni'a, da fatan alkhairi da kuma addu'a ga abin da Allah ya bashi ko kuma abin da Allah ya bata. Wannan ya shafi namiji ko mace. Mata za su iya yi wa mata, maza za su iya wa mata, mata za su iya yi wa maza. Wannan tahni'a din kamar kai wa mutum murna da fatan alkhairi kenan. An samo shi ne daga Imam Al-Hasan Al-Basri, ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai wanda an ruwaito yana yin haka din. Wani mutum ne ya zo gurin Al-Hasan Al-Basri, to sai ya tarar da wani mutum suna zaune tare da shi Imam Al-Hasan Al-Basri, kuma an yi wa wannan mutumin ɗin haihuwa. Sai yake ce da shi irin da ɗabi'a su ta Larabawa, yahnikal faris, ma'ana ina maka murna an haifa maka alfaris. In an ce alfaris, jarimi mahayin doki. Allah sa ɗanka ya zama jarimi mahayin doki. To shi kuma Imam al-Hasan al-Basri sai ya canja magana, sai ke cewa wa ma yudrika, ya kai ka sani faris ne ko himar ne, farisun ne ko himarun ne, mahayin doki ne ko kuma jaki ne? Sai ce ba haka ake yi ba. Ya za a yi mutum haihuwa ka zo ka ce wai kana masa murna a haifa masa wai mahayin doki, ka kawo kalmar doki. Addu'a za ka yi, ka faɗi kalma da sunan Allah. Wannan ɗabi'a ce ta Larabawa, suna da irin kamar ka ce wato irin karin magana haka, sai a faɗi wata magana amma ga abin da ake nufi. To shine ya ce ga abin da za ka rinka cewa duk wanda aka masa haihuwa, sai a ce barakallahu laka fil mawhubi laka wa shakartal wahiba wa balaga ashuddahu wa ruziqta birrahu. Barakallahu laka fil mawhubi laka wa shakarta alwahiba wa balagha ashuddahu wa ruziqta birrahu. Kaga kalmomi na musulunci kenan. Kenan addu'ar da ake yi wa duk wanda aka yi masa haihuwa, wannan shine ya kamata a koya wa mata da suke zuwa barka. Za a iya ce ta addu'ar zuwa barka. Idan an yi haihuwa mata suna bin gida gida gida, suna zuwa suna yin barka. To sai a koya musu wannan addu'ar su haddace ta. Barakallahu laka fil mawhubi laka, Allah ya maka albarka cikin abin da aka baka, ma'ana Allah ya yawaita albarka cikin wannan haihuwa ɗan nan. Kalmar al-mawhub daga hiba ne, wanda aka baka arziki, aka baka kyauta, dan ba zuwa kai ka lale kuɗi aka baka wannan ɗan ba. Da ya fi ƙarfin a siye shi da kuɗi, Allah ne ya baka shi, ya maka baiwa, ya taimake ka. Shine barakallahu laka fil mawhubi laka wa shakarta alwahiba, Allah ya sa ka mai godiya gare shi. Alwahib din shine Allah. Allah ya sa ka gode wa wanda ya baka dan. Ba Allah ne baka ba, to ka gode wa wanda ya baka shi dan. Shine wa shakarta alwahiba wa balaga shuddahu, Allah ya sa yaron nan yayi nisan kwana har ya kai ashuddahu, zuwa matukarsa. Ma'ana Allah ya sa ya girma, ya samu ƙarfi, ya nisan kwana, ya taimake ka, ya taimaki al'umma. Kinaya ne na ɗulul umri, tsawon kwana, har da zai taimaka maka, ya taimaka wasu, ka amfana da shi ne wa balaga ashuddahu. To bayan wannan kuma wa ruzikta birrahu, Allah ya azurta ka ɗan nan ya zama mai biyayya a gare ka, ko kuma ƴan nan ta zama mai biyayya a gare ki. Ja'alahu Allahu laka ta'ian, Allah ya sa wannan ɗa ya zama mai ɗa'a a gare ka, mai biyayya a gare ka. Wannan ita ce addu'a da ake yi wanda duk Allah ya masa arziki da haihuwa. Kuma kamar yadda muka faɗa, a koya wa mata su haddace su kiyaye. Idan mace ce za ka yi wa, sai ka ce mata barakallahu laki fil mawhubi laki, barakallahu laki in namiji ne laka, in mace ce laki, fil mawhubi laki wa shakartil wahiba, wa shakarti in mace ce, wa shakartil wahiba wa balagha ashuddahu wa ruziqti birrahu, wa ruziqti birrahu. Wannan in mace ce kake gayawa, ba wai in mace ce aka haifa ma ba, a'a, in mace ce kake mata murna Allah ya ba ta haihuwa. To wanda aka yi masa murnan shi kuma akwai abin da shari'a ta tanadar ya mayar da amsa, sai ce barakallahu laka wa baraka alaika wa jazakallahu khairan wa razaqaka mithlahu wa ajzala Sawabaka. Kai da aka maka murna ɗin, aka maka barkan, aka maka fatan alherin, to kai ma da akwai amsar da shari'a ta tanadar zaka bayar. Ba shiru zaka yi ka ce na'am ba. Kaga daɗin shari'a kenan. Ya ce maka barakallahu laka, kai ma an ka zo mai da amsa sai ka ce da shi barakallahu laka, Allah ya maka albarka, wa baraka alaika, duk ma'ana kusan haka ne, Allah ya yi ma albarka a rayuwarka, ya taimake ka. Wa jazakallahu khairan, Allah ya saka maka da alkhairi dangane da wannan addu'a da kai mun na haihuwa da aka mun. Wa razaqaka Allahu mithlahu, Allah ya azurta ka da irin wannan abin da ni ma Allah ya bani din. Wa ajzala sawabaka, Allah ya ninninka maka ko ya gwaggwaba maka ko ya girmama ladanka kai da kai mu wannan addu'a. Amsar barakallahu laka wa baraka alaika wa jazakallahu khairan wa razaqaka Allahu mithlahu wa ajzala thawabaka. Kamar yadda muka faɗa, wannan riwaya daga Hassan al-Basri take, kuma hadisi ne ingantacce kamar yadda Imam Nawawi ya kawo shi a cikin al-Azkar nasa.